Insha Allahu ga wata istikhara, istihara mai abin ban mamaki. Wannan istihara ce wanda kowa zai iya ma kansa akan ko menene kake so Allah ya gwada maka ko kuma kake so ka gano a wannan al'amari insha Allahu. Ita wannan istihara kowa zai iya yi kuma za ka ga abin da kake so Allah zai gwada maka shi ƙuru-ƙuru a cikin mafarkinka, alfarma Annabi da Alƙur'ani, kuma tana da matuƙar sauƙin gaske insha Allah. Da farko idan ya kasance ko wani al'amarin kasuwanci ne kake so, ko wani al'amarin neman aure, ko al'amarin tafiya, ko kuma al'amarin neman aiki dai da dai sauransu. To insha Allahu ko ma menene, to a yanda ake yi za a samu farar takarda mara zane. To insha Allahu sai a ɗaura alwala. Sai a zana wannan hatimi da kuke gani. To insha Allahu bayan an zana shi wannan hatimin, za a zo a samu, bayan an zana shi sai a naɗe wannan takarda a mai da ita laya. Insha Allahu idan aka naɗe aka mai da ita laya, sai a zo a ɗaura alwala lokacin da za a kwanta bacci. Idan aka ɗaura alwala lokacin da za a kwanta bacci, sai a sa ta ƙarƙashin matashi, amma a kalli alƙibla, sai a karanta salatin Annabi a ƙafa uku. Idan aka yi salatin Annabi a ƙafa uku, sai a karanta Fatiha ƙafa 10, sai ƙul huwallahu ƙafa 11, sai a ƙara maimaita salatin Annabi ƙafa uku. Insha Allahu sai ka ƙudurci niyya akan wannan kowanne irin al'amari ne a zuciyarka da niyyar Allah ya gwada maka shi a cikin mafarkinka. To insha Allahu wannan lamari kowanne irin al'amari ne, Allah zai tabbatar ma da gaskiyar lamarin, yiwuwar al'amarin, ko kuma nasararka kan al'amarin ko kuma rashin nasararka, ko ma meye dai Allah zai nuna maka al'amarin nan insha Allahu a cikin mafarkinka. Lallai wannan istihara mujarraba ce kuma istihara ce wacce take da abin ban mamaki sosai. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.